Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya mana tawfiki a cikin al'amuran mu baki ɗaya. A gurguje, wato kamar yadda za ku ga, akwai saƙonni da muka tura zuwa ga wannan mutumi, wato mai suna Chinedu, wato Emmanuel Chinedu Ani Emmanuel, wanda yake wato ainihin wasan kwaikwayo da shiga irin ta musulmai, ba ma shiga irin ta Hausawa, a shiga irin ta addini ma za mu ci. Domin galibi in kun lura, idan abin da ya shafi al'adarmu ne, ba ma mu cika yin magana ba, don mun san akwai masu amfani da shiganmu su yi irin wannan, wannan bai dame ba. Amma duk abin da ya shafi shiga ta addini, to lalle ko shakka babu wannan abu ne wanda yake taɓa addini, ko shakka babu. Mun yi magana akan cewa za mu maka wannan mutumi kotu in bai daina abin da yake yi ba. To alhamdulillah, akwai mataimaka da kuma wasu bayanai da suka biyo baya kan feedback ga waɗanda saƙonnin suka isa zuwa gare su. Kuma alhamdulillah, saƙonni sun riski wasu manya. Saƙo na farko, akwai Malam Yahaya na Imam Area 10, Malam Yahaya wanda ake malakabi da Aliyolawi, limamin masallacin Area 10 na Juma'a cikin garin Abuja, wanda ya forwarding ɗin wannan bidiyo namu da saƙon nan namu da kuma buƙatar mu cewa hukuma ta wato ainihin shiga lamarin. To ya tura ma wato ainihin wato mataimakin shugaban 'yan sanda nake gani na ƙasa ne, ya ga ya ma turo min chat ɗin wanda ya ga bayanan namu. Kuma shi wannan ɗan sanda ya ce za a iya yin wani abu a kai, na farko kenan. Sannan akwai buƙatan kafin su yi wani abu a kai, dole musulmai ne za su rubuto ƙorafe-ƙorafe ta fuskan ƙungiyoyi. In mutumin nan bai daina abin da yake ba, a ɗau mataki na gaggawa a kansa. Ɗaya kenan. Na biyu, akwai Muhammad Lawal Gusau, wanda yake da makaranta Masjidu wa Markazu Tahfizul Qur'an sannan wa Dirasatul Islamiyya, makaranta wanda yake haɗe da nursery da primary da secondary school Islamic education, wanda ƙarƙashin jagorancin Muhammad Lawal Gusau, wanda wasu sun san shahararren mutum ne ta fuskan faɗa da 'yan wasan Hausa da kuma rashin tarbiyya na masu lalata tarbiyya, musamman 'yan wasan Hausa. Kuma kowa ya san kes ɗin da aka yi da Rahama Sadau, yana daga cikin wanda shi ne wanda aka yi kes na ƙarshe da shi da ita kan sai an ɗaure ta, wanda aka yi shirin shiga kotu, wanda daga baya abubuwan suka zo suka dakata, aka zo aka kashe kes ɗin. To Malam Muhammad Lawal Gusau, Alhaji Muhammad Lawal Gusau, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alheri, Allah subhanahu wa ta'ala ya masa riƙo, ya riƙo da hannunsa kan abubuwan da yake yi. Lalle akwai buƙatan samun jajirtattu irin wannan Muhammad Lawal Gusau kan abubuwa makamantan wannan. Malam Alhaji Muhammad Lawal Gusau ya ga saƙonmu, kuma yana daga cikin masu fafutuka wajen kare mutuncin addini da musulmai baki ɗaya. Kuma ya kira ni, da ya ga wannan saƙo ya kira ni Ya wato ainihin yi min wasu bayanai cewa ya gani, kuma dandanan ba tare da ɓata lokaci ba ya rubuta leta wanda ya sa mata "An open letter to Chinedu Emmanuel. Strong and final warning to Mr. Chinedu Emmanuel", wanda ya tura da buɗaɗɗiyar wasiƙa wanda ya rubuta bayanai masu tsayi game da abubuwa game da wannan mutumi. Kuma cikin bayanansa ya ba su awa 48, ya ba shi awa 48 lalle lalle ya janye ya kuma dakata da irin wannan shirye-shiryen nasa da shigan addini. In ba haka ba, ko shakka babu wannan shiga kotun da su za a yi. Ma'ana zan iya cewa Alhaji Muhammad Lawal Gusau ya karɓi faɗan, ya karɓi faɗan hannu biyu dangane da wannan mutumi ga abin da ya shafi taɓa shaksiya da kuma tsarin addinin Musulunci baki ɗaya. Wato da yawa mutane ma sun yi zaton cewa mutumin nan musulmi ne. Wallahi ko ni abin da na yi zata kenan. To shi yasa ni ban ma bata kansa ba sai da ya bayyana min cewa ba musulmi ba ne. Ya sa na ce to gaskiya ina ga ya kamata wato ainihin a fito fa a rufa masa, a rufan masa domin ganin an kawo ƙarshen abin da yake yi. Domin in ba haka ba, to idan ɓarna ta faru mutane suka yi shiru dangane da wannan ɓarnan, to ko shakka babu za a wayi gari wannan ɓarna za ta ci gaba kuma ba a san inda za ta tsaya ba. Muhammad Lawal Gusau ya yi leta mai tsayi wanda za ku iya ganin letan a jikin bidiyon insha Allah, kamar yadda ya rubuta da bayani mai tsawo zuwa gare shi tare da tsatsauran mataki cewa lalle lalle shiga kotu kam ba fashi. Kuma sun riga sun tura wato ainihin lauyoyi su fara bincike game da wato ainihin wannan lamari. To don haka muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya sa musulmai yanzu suka farka kan masu taɓa mutuncin addinin Musulunci da masu wato ainihin ƙoƙarin ganin sun wato ainihin kawo mana matsala ga irin wa'innan matsaloli. Shi wato kare addini, taimakon Annabi sallallahu alaihi wa sallama wajibi ne. Domin tuntuni Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi alkawari da annabawa da suka gabata cewa idan sun zo wato ainihin za su riƙi Annabi sallallahu alaihi wasallama, su riƙi su taimake shi. Kulawa da mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana raye shine kulawa da shi da lafiyarsa da wato shaksiyarsa da komai da komai, ta yadda mutane ba za su samu dama wajen wato ainihin su kansa ba. Sannan in ya mutu, to yanzu abin da ya zama wajibi shine abin da ya kamata a yi shine mutane su wato ainihin kare addininsa. Kare addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin addini. Shi yasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu, sai ce wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Ku yi imani da Allah Subhanahu wa Ta'ala, sannan ku yi imani da manzansa, ku girmama shi matuƙan girmamawa. Wannan yana daga cikin tsarin Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda haƙƙi ne akan dukkan musulmi wanda yake da iko na faɗa a ji. Lalle kare addini wajibi ne. Kare addini ya fi kare mutuncinka, sannan ya fi kare dukiyarka, ya fi kare komai naka na rayuwa. Saboda dama Allah ya halicce mu dan addinin ne. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta ma. Ma uridu minkum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Wato ainihin yana daga cikin tsarin Allah Subhanahu wa Ta'ala cewa ko da annabawa ne suka zo, To ko shakka babu ba za su tsira ba in annabi ya bayyana a cikin sai sun taimake shi. Wannan ya zamanto wajibi akan musulmi yanzu tunda ba annabi a raye, kare sunnarsa da kare mutuncin addinin wajibi ne. Muna cikin wani rayuwa ne da yanzu mutane ba a damu da addini ba, ba a damu da wato ainihin ganin an tsawatan ma masu cin mutuncin addini da masu tsawawa sai sun ga bayan addinin ba. Mun fi fifita al'amuran rayuwarmu da kuma wato ainihin a al'amuran ci gaban rayuwarmu sama da ci gaban addini. Bayan a lahira Allah subhanahu wa ta'ala ba zai tambaye ka game da al'amarin abubuwan da ka sa ka shagalta da shi wanda bai sa ka ba. Abin da Allah zai tambaye ka, addinin zai tambaye ka game da shi. Wannan yana daga cikin tsarin Allah subhanahu wa ta'ala dangane da wato ainihin abin da ya shafi kulawa da mutuncin addini. To yana da kyau mutane su kishi, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce kan cewa wato sai ya zamanto cewa kun fi soyuwa, na fi soyuwa gare ku sama da imaninku ba zai cika ba, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na zamanto na fi soyuwa gare ku sama da karan kanku da 'ya'yanku da iyayenku da sauran mutane baki ɗaya. Wannan yana daga cikin tsarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana akai. Wata Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani ke cewa qul in kana aba'ukum wa abna'ukum, sai ce wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum, sai ce wa amwalakum wa amwalakum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratan takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha. Allah ya ce ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fatarabbasu hatta ya'tiyakum alta ya'ti Allahu bi amrihi. Fatarabbasu, idan kun kasance, wato idan ya kasance muku ‘ya'yanku da iyayenku, sannan qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum, idan ya kasance iyayenku da ‘ya'yayenku da ‘yan uwanku wa azwajukum da matanku wa ashiratukum da danginku wa amwalun iqtaraftumuha da dukiyarku wanda kuka tara, tijawa tijaratin takshawna kasadaha da kasuwancin da kuke ta yi, wa masakin tardaunaha da gidajenku da matsuguninku, ahabba ilaikum min Allahi wa rasuli, sun fi mutuncin Allah da manzansa, sun fi ku kare addini, sun fi ku nuna kishi gane da taɓa addini da ake yi, sun fi wa'annan abin da aka lissafo, sun fi muku Allah da manzansa. Wa jihadin fi sabil, da jihadi wajen kare addini. Allah ce fatarabbasu, idan ya zama haka ne to fatarabbasu, ku jira hatta ya ati Allahu bi amri, har sai Allah subhanahu wa ta'ala ya zo da al'amuransa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallahu la yahdi al-qawmal fasiqina, Allah subhanahu wa ta'ala ba zai shirye da mutane fasikai ba. Lalle wannan al'amari yana da girma, da haka muna fatan alheri zuwa ga Muhammad Lawal Gusau, kuma muna fata zai tsaya, mu ma za mu tsaya ƙayin daka kan ganin duk wani mutum mara kunya masu irin wannan ɗabi'ar za su takala addini, ya zamanto cewa mun haɗa kai mun yaƙi wayannan mutane. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tawfiki, ya datar da mu. Abin da na faɗa daidai Allah ya bani ladan shi, abin da na kuskure Allah ya fi min da ku baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.